Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo za mu zo muku da fassarar furucin Dr. Nicholas kai tsaye zuwa yaren Hausa, wanda ya fitar a ranar Pi Day kenan na 14 ga watan March, duba da muhimmancin bayanan da abin ya kunsa, inda Nicholas ɗin ya fara da cewa: "Barka da ranar Pi ta duniya, wanda tun bayan launching na Open Mainnet, yau ne ranar Pi Day ta farko da muke shagalinta da kuma cika shekaru 6 na kaddamar da Pi ɗin a hukumance. Ecosystem na Pi ya tumbatsa matuƙa gaya, wanda tuni miliyoyin majibinta pioneers da kuma dubbannin kasuwanci suka wanzu wajen amfani da shi Pi ɗin cikin cinikayya ta hakika a duka faɗin duniya. Amma a yanzu likafa ta ci gaba fiye da da. Muna alfahari da gabatar da .fi domains, wato wani muhimmin sashi a ecosystem ga shi ecosystem na Pi ɗin. Kamar yadda domains na da can suka taka rawa wajen gina intanet ɗin da muka sani a yau. Ta amfani da .pi domain ana iya sauya yanayin sadarwarmu, mu'amalarmu da gina sabbin tsare-tsare a duniyar intanet. Da .fi domain za ka samu dama a duniyar yanar gizo ka mallaki storefront da kuma adireshi naka na kanka, wanda hanya ce mai sauƙi da za ta baka damar gano sabbin damammaki da kuma ƙarfafa brand naka don kasuwancinka ko don kanka ko don apps naka ma su yi fice a network ɗinmu na Pi. Daga yau har zuwa ranar Pi Day, wato na ranar 28 ga watan Jun na shekarar 2025, za ku iya ziyartar kasuwar gwanjon da za a gudanar a shafin domains.finet.com domin mallakar .fi domain ɗinku. Ana gudanar da gwanjon ne ta amfani da Pi kaɗai a matsayin tsarin biyan kuɗi, kuma a gwadaban da ke cin moriyar blockchain na Pi don tabbatar da gaskiya, tsaro da wanzar da utility ta kai tsaye ga shi Pi ɗin. Gasar sayar da .fi domain wani tsari ne mai ƙarfi a tafiyar Pi Network da ke cin gajiyar haɗin gwiwar al'ummar Pi ta yanayin kulawarsu, tsayin hanci da miliyoyin mutane suka shirya yin mu'amala ta cinikayya, wanda zai sa .fi domain ɗin zama abin kalla a la'akari da shi. Kasuwar domain ɗin nan dama ce da kowa ke da isasshen lokaci don yin zaɓi da yin tayi akan domain ɗin da ya dace da ra'ayin mutum, ba tare da barazanar wani ya mallake shi kafin su ba ko kuma mutum ya fuskanci tsada wajen biyan kuɗi daga baya. Haka zalika, kasuwar sayayya ta Pi Festival na shekarar 2025 ta fara daga yau 14 ga watan March kenan, kuma za ta ci gaba har zuwa ranar Juma'a mai zuwa. Ku more Pi Fest na farko a matakin yanzu da muke na Open Network ta hanyar sayayya a kasuwannin da ke karɓar Pi a yankunan ku. A tare, mu da ku Pioneers, za mu ci gaba da yin aiki tukuru don bunƙasa wannan ci gaba mai ban sha'awa da muka tsinci kanmu har zuwa yanzu. Barka da ranar Pi Pioneers. Mu haɗa hannu don gina kyakkyawan makoma domin ɗaya a lokaci guda.